وأشكر ذا الجلال والإكرام على كرمه علينا واختياره فينا.
Alhamdulillah.
ثم فضله جعلها علينا هو كوننا من جنس بني آدم. يا أرحم الراحمين، فقد أرحمت علينا أن كوننا أمة حبيبك محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام، يا واحد القهار، يا فعال لما يريد، يا من يفعل ما يشاء، يا من يحيي ويميت، يا من ليس له وقت مقدد، دائما تفعل ما تشاء. يا رب الأرباب، يا إله الأنبياء كلها، يا جاه المرسلين كلها، إياك نعبد حقا وإياك نستعين حقا، ولا نسألك شيئا إلا قرابة والدنو إلى حبيبنا محمد رسول الله. نسألك الصلاة والسلام على سيد الأبرار محمد رسول الله. إلهنا فصل وسلم على مصطفى الكرم، وكل من أرحمه الله فمحمد سيده، وكل من وجد جاها عند الله فقد وجدها تحت جاه محمد رسول الله. إلهنا فصل وسلم على هذه الطريقة كريمة عظيمة، هي طريقة محمد رسول الله، من أخرجنا من النار وأدخلنا إلى الجنة وأزال عنا الدهمة وزيننا بالثقافة والخبر. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wasu ya Rasulullah, zuciya kullum fari take idan tana jin ana faɗin manzon Allah, ana faɗin annabi ne saboda masoya su so annabi. Duk kuma wanda za ka faɗi kyan ɗabi'arsa da kyan halayensa, to kana tallare a so shi. Wanda za ka faɗi munanan ɗabi'arsa, to shi kuma kana tallare a ƙi shi. Shi ko babu, Allah ba shi da maki irin wanda iso a ƙi Rasulullahi, saboda Allah duk abin da ya kawo a Qur'ani da littattafai bai taɓa kawo ɗan kirki kamar Rasulullahi. Sai fara aya ɗaya, wa innaka la ala khuluqin azim. Kamar ya duk wata daraja Allah ya ba Rasulullah. Hasili ma mabuɗin aljanna a hannunsa yake. Ya tsaye da kiyama kaf, ba ɗan da zai motsa in ba da manzon Allah ba. Ya cire tufafin kowa zigidir, kowa ya shi ba mai tufafi in banda Muhammadin Rasul. Aka koro mu a ƙasa ila rahaba da wafada yadda mutu da muttaki da ne su kwacan ila jahannama wirda, tun da su kafirai ne. To kaɗo ba ake a ƙafa, ba abun hawa, ubangidanmu ne kaɗai a kan buraka. Shi kaɗai ne tak a kan buraka. An tsaye da numfashin kowa, ba wanda yake numfasawa a ji, ba wanda yake da maganar da za a ji, ba wanda Allah yake sauraro, ba wanda Allah yake kallo, ba wanda Allah yake so ya ji uzurin sa ba Muhammadin Rasulullahi. Wannan fa ranar ƙarshe kenan, ran da kowa takamarsa wancan ranar. Duk wani Duk wani mai daraja, duk wani isasshe, abin da yake ba ta kaba shi ne ranar kiyama. Ranar kiyama ta mutum ɗaya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka yake a Qur'ani, haka yake a hadisi. Ba yadda za ka yi ka ce ga wani mai isa bayan Rasulullah.
Ƙara lafiya.
Da ka faɗe shi to ka riga kawo dalilai daban-daban, wala Allah ka dace, wala Allah ka faɗi. Haka suke yi. Da haka duk inda ake ɗaukaka ko tsira sai da Allah ya kwaɓanta kansa da manzan Allah. Imani ba za ka yi ba dole sai da Rasulullah. Musulunci ba za ka shiga ba dole sai da Rasulullah. Sannan ibadar, ba wata ibada da za ka yi sai ta zama ba biyu, ko annabi da ya yi ta, ko kuma an ji ta a bakin annabi, ko kuma akwai nuni na annabi a kanta. Allah ya bashi cikar daraja. Kai in kai ibada lada za a baka, ladanka a kusanta ka da manzon Allah. Shi kuma annabi in yayi ibada me za a bashi? Kai duk abin da kake nema firdausi ko annabawa an kabi su kam ba mai mabuɗin ɗakinsa a hannunsa yau bil kiyama. Ko ka taɓa da a ce akwai wanda zai tashi da mukullin gidansa? To ita aljanna ce gaba ɗayanta, wannan sayyidul wara ɗin shine mai mabuɗin. In kai kana neman firdausi, shi ko me zai roƙa? Shi aka ce dole ka bi, in ka bi shi shi ne ka ba Allah, shi kuma annabuwa zai bi? Kamar hira mu za ta yi daɗi. Shi wa zai bi? Babu. Kada wa annabi salati, shi kowa yake wa salati? In ka zo kiran sallah sai ka yi kiran Rasulillahi, shi kuma bai yana kiran sallah ne? In za ka mutu wa baka ka cika da sunansa, shi kuma da sunan wa zai koma? A kabari sai an ci kwanaka bar da biyuka, waye annabi? Sai ka faɗe shi ka tsira. To shi a kabari akwai tambaya a kansa?
Za a tambaya.
Masoya masoya, dawo baya. To wannan ne ubangijin, ta ya za mu yadda mu zama ababen rainawa bayan duk wani arziki da ka gani ƙararre ne, namu ne ɗorarre, namu ne ɗorarre. Kai naka tuntun akwai, har abada akwai, tun da Allah ya baka rasulun rahmat. Sannan duk littattafan da su gabata, duk littafin fa bayani yake a kula, a nutsu, a lura. Annabi Muhammadu ina nan zuwa. In ya zo, in ya same ku, ku rufe littafin ku, sai ku ba abin da ya ci. Amma falan ba ja'ahum ma arafu kafaru bi fala alatullahi ala kafirin. Yayin da annabin ya zo, kafaru bihi, sai suka ƙi su bi shi. Saboda me? Ai shi ba irin annabawan da ba ne, shi annabin zamani na da sai ka zo kai ibadi, ka gurzu, ka gurzu, ka gurzu, kafin a bayi kwasilar ɗin kai ba mumini ne ko musulmi tukun kafin aljanna. Mu namu daga soyayyar minti ɗaya sai ka shiga aljanna.
Uban rahama kenan.
Eh, daga soyayyar minti ɗaya sai ka shiga aljanna. To kuma aljanna iri ɗaya ce da waɗancan? A'a, idan kowane annabi na da aljannarsa, to kai a ta manzan Allah kake. To ya yawan zunubai na daga randa ka karɓa annabi an baje su. Ka zama me? Ka zama Kamar baka taɓa nufi. Kai, yaya hususiyar annabin lantarki? Shi daban yake azibi, azibi na Rasulullahi daban yake. Ta me kamar ya daban? Shi kawai gashi kawai daga zuciyarka ta ta'allaka da shi, wallahi ka sha. Dan sai ka tuna irin su Abul Buhutari.
Baba, an shiga wajen. Allah ya kara ma lafiya da nisan kwana.
Shi wannan tsayawa suka yi ca suka ce wallahi sai an yage takardar da aka yanke mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce aka kafe ta a cikin Ka'aba. Buɗa ne ku ce radiyallahu ta'ala. Taƙi ku gama jayayyar kuɗana ya gaya mun wasiƙar ba ta da amfani, don ku duk inda ga sunan ƙudura ne Allah ya sa gara ta cinye shi. To za mu ɗauko in haka ne, to ba magana ta ƙare. Da aka ɗauko sai gashi inda annabi ya faɗa haka take. Wa'annan dukkan ɗinsu har sai da annabi ya faɗa yau mu fata makka. In an samu wane da wane da wane a karrama su, a yi musu abin da suke so. Saboda me? Sun nuna ƙauna. Sun nuna ƙauna. Shi da yawa ayar Qur'ani ya take bayyana maka wani hadisi, wani hadisi kuma ayar Qur'ani ce take bayyana shi. Na'am, abin da nake nufi, a ƙa'ida dabba ba ita ba aljanna, duk dabba ba mai aljanna, sai dai laqatu salih da kuma ragon Annabi Isra'ila. Sai buraka da annabi ya kai ta, ita abin da isa buraka ta shiga aljanna kawai an ta hau bayan annabi ne so ɗaya. Shi kuma a ƙa'ida duk abin da ya taɓa jikin manzon Allah ɗan aljanna ne, sai dai in ya ƙi Rasulullah. To haka tunda za a ce buraka da annabi ya hauta rana ɗaya ‘yan mintuna daga filin Maka zuwa Baitul Muqaddas, iyalan kawai ya hau aka ce ta ci aljanna, iya wannan gurin ta ci aljanna, ina kuma cikin Sayyida Amina sai riƙa Rasulullah.
Yi wa ma'aiki aiki.
Na ita ‘yan mintuna ne ko awas ta ɗauke shi zuwa Baitul Muqaddas, amma sakamakon da mata, na yadda akan ki zan shiga aljanna. Bayan azubin halittar buraka ba yar aljanna ba ce, ba yar aljanna ba ce. Me yasa kawai annabi ya bata to za ta shiga? A'a, shi ke nace ƙwarai, ai aljannar sa ce. In kai taka ce, me ya haɗa ka da ita? Ko kullun ka ta baka da shi, ko baka cikin sharaɗin shigarta, shi kuma yana cikin sharaɗin shiga aljanna sai na Rasul. Da ka ɗauka buraka ta goye manzan Allah so ɗaya ta shiga aljanna, sai da Amina so ta goye manzan Allah.
Ba a yi.
A cikinta wata 9 nan ne ɗakin Rasulullah. Sabai sun ta kokawar su a binne su a ɗakin da aka binne manzan Allah. Jiya mun yi magana akan Sayyidina Umar bin Khattab. Annabi ana binne shi ne a duk inda ya rasu. Za Allah ya so a binne shi a ɗakin Sayyida Aisha, shi yasa ya nemi a dawo da shi ɗakin Sayyida Aisha ya jiya. To da aka binne shi a nan, ita kuma sai da Abubakar babanta ne. Da iwa fa da irin su sai ta ringa ɗauke ai gurin zai ishi in an binne babanta ita ba a yi mata guri. Me ake nema? Kusantuwa da Rasulullahi. Saka binne sai da Abubakar da Ala. Shi ko sai na Umar kullum addu'arsa, Allah ka kaddara mutuwa ta shahada, kar ka sa in mutu a wajen Madina, ka sa in makwabci annabi a kabari. Lokacin da Abu Lu'lu'a Annabi ya gaya wa sai da Umar, ya ce Abu Lu'lu'a ta shi ne zai kashe ka yawo.
Na'am.
Sai da ya caka masa wuka a haƙarƙari, ya zare, ya bayar, ya riƙe shi ko bai ɗaga daga sujjar da yake ba, sai da icaka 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 ya riƙe hannun gam, sai da jijiji ya jaye shi, sannan ke magana. Ya kama shi, sai ku riƙe shi, idan na warke sai mu ga me ya kamata da hukuncinsa, idan kuma na mutu sai mu yi hukunci da hukuncin Allah da manzon Allah. Sai ya kira ɗansa Abdullahi, ya ce ya Abdullah, ka tashi maza ka je wajen sai ya Ummul mu'minin sai da Aisha, ka ji da turo ka dan Allah ka gaishe ta, kar ka gallaza magana, ka girmama ta, ka ce na zo bara da maula, to Allah in ba zai dame ta ba, ina so ɗan gurbin da ɗakin ta ka ƙyale a bani kusanta, amma idan zai dame ta to shi ke ni a kai da baki. Da ije Abdullahi bin Umar yake gaya wa Sayyida Aisha, sai ta fashi da kuka, ta ce gaskiya abin da na so a raina ki kasance da babana da mijina da ni, to amma ba komai, ka ce masa na yarda. Sai ya koma ya gaya masa, sai ya kalle shi ce tare da ya ɓaci ce a'a, da san ranta ya ce tana murmushi ce to alhamdulillah. Kaga burin kowa shi ne kusantuwa da Rasulullah. Shi inda aka binne annabi har abada gurin wuta ba za ta ci wanda ba yake da'irar gurin ba, saboda darajar Muhammadin Rasulullah. Wanda yake da'irar gurin wuta ba ta ci. Na dawo ina cikin Sayyida Amina, shi ne bedroom ɗin Rasulullahi Wata 9 dan ne restaurant ɗin manzan Allah wata 9, shi ne zan kira sa ne wajen wasa na Rasulullahi wata 9, dan ne wurin da yake kai kawo wata 9, nan yake hutawa wata 9.
sallallahu alaihi wasallam.
Sannan baya cin abinci sai abin da ta ci, baya sha sai abin da ta sha. Mu dawo a ƙa'ida, duk mutumin da wani abin ba za Allah ya shiga jikinsa ɗan aljanna yake. Allah ya sa ba za ku gaji ba.
Suna tare da kinan nan, ƙara ma lafiya. Ƙara ma lafiya.
Misali, Abdullahi bin Zubair.
Na'am.
Shi a hannun manzan Allah ya tashi ɗan ƙarami matashi. Lokacin da aka yi manzan Allah ƙaho, sai kai zo ka je ka zubar da wannan jinin. Da ya je sai je bayan ƙyaure zai sha, shi kuma Salman al-Farisi sai ya leƙa yana ganin sa har zai ƙwace, sai ce to ai ni ba ni ne sha sa, sai bashi sai ya gashi. Sai shi Abdullahi bin Zubair bin Awwam sai ya zo, annabi ce na ka ɓoye shi, ke na ɓoye shi inda ya fara ne. Sai Salman al-Farisi ce shagewa ina gan shi. Sai annabi ce to wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi bika. Mutane sun shiga uku da kai, sai kuma ka zama hatsarin mutane. Me yasa jinin annabi ya shiga jikinsa ya sha? Wa'annan suna da yawa wanda shashin abu jikin manzan Allah ya shige su. Sannan akwai kuma waɗanda taɓa fatar annabi kawai suka yi, irin Ukasha bin Mihsan, kawai fatarsa ta taɓa Rasulullah. Yadda kaga ai da ya ɗaga bulalar yarwaye sai riko manzan Allah ya haɗa jikinsa da nasa. Annabi sai ce masa kad wajabat lakal jannatu, aljanna ta wajaba akan ka. Haka aka yi da Usaid bin Hudayr, shi ba sai iyar da sandar ya rugo manzan Allah ya ɗaga masa ɗaya bayan da lanka da ita ida dayi ne da fata ta taɓa jikin ka ya Rasulullah. Sai shi ke nan wajabat lakal jannatu. Haka aka yi da Abdul Yagusu, ya ce shi ke nan sarta min ahlil jannati.
Ya ga ɗan aljanna a kan ƙasa ina tafiya, ya zo ya kalli Maliku ɗan Sinani. To wa'annan kenan, ina kuma ga wancan sai da aka haife shi aka raba cibiyarsa da jikinta. Ita in ka bi likitoci za su gaya maka ɗa yana samun ciyarwarsa ne daga cibiya jikin uwarsa. Yara 18, yara 18, akwai takwas su wannan yan gida ne. Ku yi haƙuri ba. In dai ba ku gaji ba, ɗan ƙarasa da daɗi hira
Ƙara ma lafiya.
Yara takwas su a gidan Annabi suke, 10 ne suke makota. Su takwas ɗin nan haka kawai sun riga wasa kenan, dole sai sun jira banza Allah ya taso daga masallaci, ko kuma in ya tafiya sai Annabi ya dawo. Akwai Kusau ɗan Abbasu, akwai Bahamudu ɗan Abbasu, akwai Bahamudu ɗan Abbasu, akwai Abdullahi ɗan Abbasu, akwai Anasu ɗan Balikun, akwai Abdullahi ɗan Umaru, akwai Usama ɗan Zaidu. Bakwai ɗan su takwas da ɗaya ne na muku da shi. Shi ne ahadul abadala, ɗaya ɗaya ne kaɗai ban faɗa ba. Na akwai magana ba. Ai an faɗa da sa. Na a
Inganta lafiyarka. Allah ya ƙara faranta ma da
annabi. Haƙuri. Na'am. Su wa'annan guda bakwai, shi ya takwas ɗinsu yana tare da su. Shi ba sahabun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda suke fita, suka fara fita yaƙi ran Haibara, aka ƙyale su suka fita yaƙi da ba a barin su. Ana kiransa a wannan Zaidu bin Sa'ad bin Abi Waqas, wanda in ya rataye takobi jan ƙasa take. Annabi ya ce a bai da shi, babarsa ta ce ba shi da amfani in ba a kashe shi saboda kare ka ba. Idan su suna tare a ƙofar gidan Rasulullah, idan Annabi ya taho a kuce za a ga su, sai Annabi ya buɗe hannunsa ya durƙusa, sai zo su tsare manzon Allah, wani aka wani aka fada, sai Annabi ya riƙe su kam, sai ya miƙe da su. Akwai kuma mutum 10 su ƴaƴan maƙota ne, dukkan su yaran manzon Allah ne. Annabi yana son su kan gaske, waɗanda su aka gina tukunyar musulunci, su ai rarrafan gidan annabtaka. Su wa'annan sun girmi su Hassan da Husaini radiyallahu ta'ala anhu ba, sun girme su. Duk da su wa'annan duk da su aka yi hijira. Shi kaga ai Abdullahi bin Zubair baya cikin su, saboda shi radda aka zo Madina, radda aka haife shi, shi ne farko wanda aka haifa a Madina, shi ne wanda ya sha jinin can. Sai zama cewar su da su aka tashi da wannan duk abubuwan da ake. To ba aiki sallallahu sallama yana son yara ko yaya, har baya so ransu ya ɓaci. Lokacin da aka je yaƙin Badar, ai yaran kuka suka zo da suke ta yi. Garin yaya suka ce ya za a yi a ce an je yaƙi mu mu je ba. To tun daga lokacin sai su yi layi su riga kwatanta yaƙi. Ya san yara su ta yaƙi suna kwatanta yaƙi, su yi wanda da takobi wanda da aitayi aitayi aitayi, har lokacin da Uhud ya zo, dan sai da manzo Allah ije teku sai ga layi da miƙe Abdullahi dan Umar shi ne a gaba. Allah ce yaya, suka ce ya Rasulullahi mun mutu ba ta aka yaki. Sai manzo Allah ya sauko daga dokinsa, sai je ya kama su. Su wannan 18, ku yi haƙuri, ba yanzu nake so fara fita da kuma sai kuka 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 sosai.
Ba waye sai musu da annabi, sai suka juya. Bayan sun juya, sai shi wannan ɗan Sa'ad bin Abdul Waqas ɗin, sai aka dawo da shi. Yaya ta ai shi ba shi da rayuwa in bai je an kashe shi saboda kai ba. A tafi da shi. Shi ba wai daga takobin ya yaƙi ba, takobin ba rinjayarsa take. Ƙauna da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka taho za a tafi Haddaku, sai wa'annan yaran suka taho. Manzon Allah sai ya taso lokacin sun kai shekara 18. Sai manzon Allah yake cewa shi Abdullahi bin Umar ya koma, ita Abu Usama bin Zaid ku tafi, ita sai da Abdullahi bin Umar ya Rasulullahi na fi ƙarfinsa ba. Ka fi ƙarfinsa? Ya ce eh. Usama ce ƙarya yake yi da fi ƙarfinsa. Allah yana dariya dai yana wasa da su. Ya ce ya Rasulullahi duk sanda muka yi kokawa ne nake kada shi. Ya ce to shi kenan ku zo ku yi kokawar a gabana, idan iza bana cewar ka kada shi to duk sai ku je ku biyu, amma in shi ya kada kai to shi zai je. Suka yi kokawa da Abdullahi da Sayyidina Umar da Usama bin Zaid, aka kare sai Usama bin Zaid. Wanda Allah ce dake dake, a kare ya kuma kare shi. Ya ce ayya to zai dace kowa ya karɓi kansa. Sai aka kuma kare Usama bin Zaid, sai Annabi ya ce to duk ku shirya a fita da ku. Shi da farkon fara fita yaƙe su. An wahala a Haddaku. Huzaifatul Yamani, ina tun lokacin da wasu mutane suke tambayar sa cewa yanzu kai ka ga annabi? Yace ƙwarai. Tafiya ne. Ka gan shi? Eh. Ka gan shi? Yace ƙwarai da gaske. Shi ina ba mu muka gan shi. Da mun kwanta ya zama takabbi ke shi ba. Eh dariya ce to a haka ba tun da ƙaunarsa ba a baya. Amma kuwa wanda suka gashi suna iya jigewa daga maganarsa, sai dariya ce to bara ba ku labari. An yi hannun yaƙin gwalalu, an haka, an yi haka, an yi komai. Musulmai babu da yawa, babu da yawa, kafirai suna da yawa, suna da makami, suna da ƙoshi, suna da abinci, sun zo cike da kayan gaba. Haka ba bai haɗu ba sai da mu'ujizozi daban-daban. Farkon yaƙin wanda suka ɗauko Amru bin Abdulwuddihi aka ɗauko saboda ya hallaka musulmai. Shi kuma sai da Aliyu an Abu Talib shi ne ya kashe shi. Lokacin shi ba sai na Ali shekararsa 18. Shekararsa 18. Shi ne wanda ya fara yaƙi da takobin manzon Allah a ranar. Zama annabi ne ya ce masa je ka, kisa ce da tsayi. Lokacin da shi Abu bin Abdul ya yi ta kirari, ya yi ta kirari, ya yi ta kirari, sai da Ali ya amsa, sai ba za Allah ce ƙyale shi. Shi ko sai da Ali sai su ba yake, sai su ba yake. Ya kuma miƙe ba, ba za Allah ce ƙyale. Na uku da ya miƙe, ya cika da kirari. Ina faɗi faɗi ne fa zaki sarƙaƙiyar nan, wacce baba ta ba da Haidaru ta kira. Ya miƙe ta bi izini ya Rasulullah. Sai annabi ya ce masa ne maka izini. Zai tafi sai annabi ya riƙe shi. Sai da Rasulullah ya cire rawanin kansa sai da Ali. Sai da Rasulullah ya ɗauki rawanin kansa ya ɗora wa sai da Ali. Sai annabi ya karɓe takobin sai da Ali. Sai ban san Allah ya ɗauki takobin sai rataya wa sai da Ali. Sai rungo sai da Ali a jikin sai ce kada izini. Haka aka yi yaƙi. Lokacin da aka yi yaƙin, hankalin duk wanda ita kafiri a Qurayshawa ya tashi cewa sai da Aliyu bin Abi Talib shi ne ya yi wa Amru bin Abdulwuddihi yankan gunduwa gunduwar kifi. Shi kenan bayan an yi wannan guri ya rica ne. Ga shi an yi wannan abin basaban nan gabaki ɗaya aka kafirai sun yi shegobi da menene ba mafita. Allah kuma ga bala'in yunwa.
Ga iska ya sanyi. Ba zai bai kalle su a wannan lokacin Allah ya aiko da wata irin iska ta bala'i. Ina ba su labari ce a wannan lokacin sai da manzo Allah ya daga kai ya ce da sahabbai, a ɗaya a cikin ku akwai wanda za a aika cikin su ya gudu ya suke? Yace dukkan ba kai ba.
La ilaha illallah. Ai jama'a.
Mutane suka tambaye ka ce bala'i. Bana gani har da kai ce i ni ne dan leko da kai na sai muka haɗe da fuska da manzon Allah. Ta ku zai maka da ce ai lafiya. Ce zo zo zo. Yace na fito jikina a sanyaye. Yace zan aike ka kaje cikin wannan jama'a ka kewaya. Kar ka taɓa kowa, kar ka harbi kowa, kawai gani min yaya halin da suke ciki ka zo tsaya. Ya Rasulullah, sanyi sanyi sanyi, ga tsoro a jikina ba na iya nutsuwa. Sai manzo Allah ya ta ita fi kirjinsa, ce tunda annabi ya dafa kirjina sai ni na nutsu.
Dole ne.
Ce ba wani sanyi ji nake ko kamar ni kaɗai ma zan yaƙe su duka. Ce da tashi da tafi. Da leƙa nan, da leƙe kamar mai layin zana, in leƙa a kalli wannan, in leƙa a kalli wannan. Na je na ga Abu Sufyan bin Harb, shi ne shugaban yaƙi kafin ya musulunta. Ice na same shi yana durƙushe yana jin ɗumi. Ice ba dan kuke da bazan Allah kan taɓa kowa ba da a nan zan kashe shi. Har sai da zaro kwari da bakata da cika sai tana rewa bazan Allah alƙawari sai ya saki sai na aji. Abin da na so na shi. Sai da jera cewa da mutanensa, kun ga yaƙin nan ba zai yi wa yaƙi ba. Iska ta zo ta tumɓuke mana duk makwancinmu, babu tukunya ta manta ba, ta ɗebe su duk ta watsar, ta iska ta bubbuga kawukan mu da duwar wasu, ba abin da za mu iya yi wanda babu tashi. Yana faɗar wannan sai ya saki akalar rago sai ci hanya na tafi, sai du suka tafi. Ita lokacin sai na dawo ana cikin wannan bala'i, kowa sahabbai an kuɗin da ya zaɓi manzo Allah sai yana sallah. Da na taho ya gani ya zauna sai buɗe mayafi sai lulluɓe da cikin shi na kwanta. Da Allah ya daɗe ina sallah ni har na fara bacci. Har sai da annabi ya gaba sai ce ya Huzaifa ya ake ciki? Yace ai ya Rasulullahi kowa ya gudu duk sun tafi, babu kowa a cikinsu. Gaban Allah sai ya tafi ne ce to a ce da kowa ya fito a kowa. Sai zai fi dubu mutane ce to ko kake nan ashe akwai waɗanda suke kin wani bala'i yakan sa a shiru, amma in ya ce a yi ba da ya ce a sai dai a shiru. Ai kamar lokacin da Musailamatul Kazzabi ya turo da wasiƙarsa zuwa ga Rasulullahi, ko wasiƙa ba da ya rubuta bi Musailamatin raba ƙasar nan guda biyu, kai ɓangaren Larabawa ka riƙe, ni ko ɓangaren nan lawa ka riƙe. To lokacin da manzon Allah ya rubuta a bisa ya ce wa zai kai, ai shiru aka ba wani gurbi, ba wani gurbi ko kaɗan da za ka ga gazawa ta annabi, ko kuma a ce ga wani gurbi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai cike shi ba ta ko dan ya haƙuri. Ko lokacin da manzon Allah sallama ya rubuta wasiƙa zuwa Kisra.